Wulaƙanci bai damunsu, ƙasƙanci bai damunsu. Da kuwa ga in dai akan addinin Allah ne, bai kamata a ce mu yi fushi ba jama'a. Da wulaƙanci da harara, ka je kasuwanci a maka wulaƙanci. Me yasa ake wulaƙanta ka? Ba saboda kasuwancin ba, saboda addini. Ka je aikin gwamnati a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka tafi ka ce za ka nemi makaranta a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka zo neman aure a ce za a wulaƙanta ka, me yasa? Saboda addini. Ka zo sayayya, sayayya za ka yi, ba kai ka kasa za ka sayar ba, a wulaƙanta ka saboda addini. Manzo Allah ya ce la yadurruhum man khadalahum. In dai dan saboda sun yi riko da addinin Allah ne ake wulaƙanta su, wannan wulakancin baya damun su. In bai dame su ba, ba za su rama ba, na ɗaya kenan. In bai dame su ba, ba za su ce za su bar abin da suke ba. Amma saboda kawai kafirai sun tasa ka da wulakanci, yan bid'a sun tasa ka da wulakanci, wai sai ka ce za ka bar sunna. Saboda ka je neman aure an gaya maka bakan magana, sai ka ce wai kai ma za ka rama, ko kuma kai ma za ka yi abin da zai faranta musu rai don su ɗauki ya su baka. Wallahi ka lalace kuma ka yi asara. Don haka in dai tsaurin ra'ayinka akan gaskiya ne jama'a, wallahi tallahi kar kai mamaki, za a wulaƙanta ka, za a gaya maka bakan magana, kuma duk abin da aka gaya maka wallahi kar ya dame ka. Wata dattijuwa gwaggota ce, wallahi a gadon bayanta ta ɗauke ni ta goya ni, ƙawar uwata ce. Wata ran sai ta haɗu da ni, malam, na ce hajiya, ashe mutum yana ganin mutum. Na ce yau gashi ya gani. Malam, malam barka. Na ce barka hajiya. Ta ce o an ce kun ba izala, barka malam. Na ce ina hajiya, kaɗan te mana gaba muka yi, kaɗan te mana gaba muka yi. Idan wannan magana ta faɗa ne don ƙasƙanci ne ko wulaƙanci ne ko shegantaka ce ko barkace, a to gaba ma muka yi, kaɗan te mana. Don haka ba barka za a yi ba kenan, kuka za a yi. Wai barka take mana, tana barka ne. Ce a gaba muka yi, te mana kaɗan ne.